إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 15 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da ranar 20 ga watan 11 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 14 a cikin darasinmu da muke na tafsirin Alkur'ani a cikin Suratu Yunus a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara mu wannan gari tsari da kariya da albarka. Kuma muna roƙon Allah ya haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani. Za mu tashi aya ta 87. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa auhayna ila Musa wa akhi, kuma muka yi wahayi ya zuwa ga Annabi Musa da ɗan uwansa shine Annabi Harun, an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyuta, cewa ku riki gidajen zama ga mutanenku a garin Misra, waj'alu buyutakum qibla, kuma ku sanya gidajen naku wato mazaunanku su zamanto wuraren sallah, wa aqimus sala, kuma ku tsaida sallah, wa bashiril mu'minin, kuma ka faranta rai wato ka yi bishara ga muminai. A wannan ci gaba da kissar Annabi Musa da Fir'auna bayan a Fir'auna ya taɓe da yayin da masu sihiri Allah ya watsa sihirinsu, kuma Annabi Musa ya ce ma mutane, ya umarni mutanensa da wato su yi tawakkali ga Allah da kuma addu'ar da suka yi kan Allah kada ya sanya su zamanto fitina ga azzalumai kuma ya tsirar da su daga mutane kafirai, wanda wannan wato umarni ne na yin haƙuri. To sai kuma Allah ya kissanta mana ya ce Allah ya ce mun yi wahayi ya zuwa ga Musa da ɗan uwansa. Wahayi Allah wato Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa da ɗan uwansa. Fa'idar ambaton Annabi Musa a ɗan uwan Annabi Musa, saboda abinda ambatonsa ya zo a nan abu ne wanda yake na gyara al'umma, na gyaran al'umma, na getta al'umma. To gyaran al'umma wato abinda zai kawo musu maslaha, wannan idan wato mataimakan waziri na manzo zai zamanto zai musharaka tare da shi a cikin yin wannan abin. To tunda shi Annabi Musa, Annabi Harun, waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, muka sanya dan uwansa Haruna ya zamanto waziri mataimaki. To sai aka ambaci cewar aka hada wato aka yi wahayin gare su saboda abu ne wanda za su haɗu su yi domin abin da zai kawo gyaran al'umma ne. To me aka yi musu wahayin shine an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyuta. Tabawwa'a ai wato kuriki gidaje, wato almubawwa abinda ake nufi da shi shine wato makanun ruju', wajen komowa. An ce tun daga Iskandariya har zuwa Aswan, wato kogin Aswan, duk ana ce ma wannan mantikar Misra. Wato ya samu waje wanda yake za su samu aminci, inda za su tsira daga jabberancin Fir'auna, su sanya gidajensu a nan.
To amma abin da yake har Allah ya ambace shi a cikin nan wajen, a fa'idar wannan wahayin shine waja'alu buyutakum qibla, ku sanya gidajenku su zamanto wuraren sallah. Wannan shine ɗaya daga cikin fuskokin tafsiri kuma mafi rinjaye, wato ku sanya gidajenku su zamanto qibla, ma'ana inda za ku rinka fuskantar yin sallah a ciki. Domin Bani Isra'il, kamar yadda muka sani, da dukkan al'ummomi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa ibadar sallah sai a cikin ɗakunan bautansu, masallatansu, wato biya ɗinsu, wato wuraren ibadarsu. A nan suke zuwa su yi sallah. Ba sa sallah a gidajensu, ba sa sallah a ko'ina. Mutum sallah a gare ni da kuma tsarki mai tsarkakewa. Don haka ko ina bawa sallah ta riske shi sai ya yi sallah. Wannan abu ne da yake banta ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma su Bani Isra'il, saboda a lokacin da suke ƙarƙashin, a lokacin da suke Fir'auna yana gana musu azaba, ba su da wannan damar na su je su yi sallah a cikin masallaci. Saboda haka sai Allah ya ce ma Annabi Musa su yi gidaje, gidajensu kuma su mayar da su wuraren sallah, wato su rinka sallah a cikin gidajensu. Shi yasa sai aka biyar da wannan da wa aqimus sala, kuma ku tsayar da sallah. Wannan Umar Musa alaihi salatu wassalam da shi Annabi Harun wanda aka yi musu wahayi da kuma mutanen su Bani Isra'il kan su tsayar da sallah. Sannan aka ce wa bashiril mu'minin, wannan umarni ne ga Annabi Musa, kuma kai bishara ga muminai. Wannan ayar, ku kula, duk a cikin kissoshin annabawa, Musa alaihi salatu wassalam ya ce ma mutanensa a su yi yayin da suka fuskanci wato azabtarwa daga Fir'auna, domin abin da zai taimake su kenan wajen samun nasara. Allah ta'ala ya ce a cikin Suratul Araf: qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha wal aqibatu lil muttaqin. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Annabi Musa ya ce mutanen su, ku nemi taimako da Allah, ku yi haƙuri. Kuma shine a can Suratul Baqara inda Allah madaukakin sarki ya kissanta mana da yake kiran Bani Isra'il don ya tunatar da su abin da ya gaya, abin da aka yi wahayi gare su a tun a harshen annabawa. Daga ciki gashi abin da ya ce ma Annabi Musa: wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimako da haƙuri da sallah. To kun ga haƙuri ɗin shine abin da ya zo da ya ce masa, da Annabi Musa ya ce wa mutanensa: ya qaumi in kuntum amantu billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. In kun yi imani da Allah, to ku dogara gare shi in ku musulmi ne. Dogaro ga Allah wannan shine haƙuri. Ka riƙe Allah, ka haƙura har nasara ta zo. To sai kuma neman taimako da sallah shine wannan: an ittakhidhu min wa awhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimus sala. Sallah, saboda sallah ita ce taimako da babu kamarsa. To shi yasa mu ma wannan al'ummar aka ce mana mu nemi taimakon Allah bis sabri was sala. Ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ya kun da suka yi imani, ku nemi taimakon Allah da haƙuri da sallah, Allah yana tare da masu haƙuri. To shine abin da Annabi Musa ya umarci mutane, Allah ya umarce shi ya gaya wa mutanensa, wato su mayar da gidajensu su zamanto wuraren yin sallah. Waɗansu sun fassara waje alu buyutakum qibla da cewa ku sanya gidajenku suna kallon alƙibla, suna kallon alƙibla. To kuma mun sani Annabi Musa yana kan alƙiblar Annabi Ibrahim ce. Alƙiblar Annabi Ibrahim kuwa ina take? Ka'aba ce. To ga mutanen Misra, Ka'aba a kudu take. Wato ku sanya gidajenku suna kallon kudu, ku sanya gidajenku suna kallon kudu. To fa'idar wannan shine a wato in suna kallon kudu, kusan lokacin mafi yawan lokacin rana, mafi yawan wato lokacin wuni zai zamanto rana tana shiga cikin gida. In tana tafiya daga gabas zuwa yamma, kaga in tana ɗagowa, tun da kudu take kallo, Rana za ta rinka shiga. Haka ko ta karkata za ta faɗi, rana za ta rinka shiga. Saɓanin in a ce arewa take kallo. In arewa take kallo, kaga sai idan a lokutan da rana take takaican wato a yammaci, ai takaican arewa, wanda yake watanni ne 'yan kaɗan, musamman ganin cewa Misra tana arewacin duniya, watanni ne 'yan kaɗan lokacin da rana take nan, shine zai zamanto rana tana yawan shiga ciki. Amma in suka yayin da suke mafi yawan kewayewar shekara rana tana gefen kudu gare su, su mutanen Misra, a mafi yawan kewayewar shekara zai zamanto rana tana kallon su. To waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun ƙarfafa wannan ma'ana, har suna cewa shine abu mafi rinjaye. Amma a fa'idar a ce rana tana shiga cikin gidajen Bani Isra'il da fa'idar a ce gidajen Bani Isra'il sun zamanto wato wuraren da ake yin sallah, wanne ya fi dacewa da darasin Alkur'ani? Sun zamanto wajen sallah. Wannan ma'anar tafi bisa a ce kawai so ake an gaya musu ne a cikin wannan makami irin wannan da ake azabtar da su. Allah ya ambaci annabi, ya kira Annabi Musa, ya masa wahayi da cewar ya cewa mutanensa su riƙi gidaje, kuma gidajen su sanya su suna kallon alƙibla domin rana ta rinka shigowa. Sai ka ga hikimar darasin ba zai fita ba, ba zai yi munasaba da irin wa'azin da ya cancanci a bani Isra'il da taujihin da ya cancanci a musu ba. Kuma musamman da aka biyar da shi da wa aqimus sala, ku tsayar da sallah. Kaga ma'ana sallar da aka ce ku rinka yin ta a cikin masallatai, to yanzu saboda kuna cikin halin tsoro, ku rinka yin ta a gidajenku, ku sanya gidajen naku zamanto wuraren sallah. To kuma kun ga a cikin wannan ya nuna irin abinda Allah Maɗaukakin sarki ya yi, wato ya bama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa, na cewa irin abin da ya soma sauran al'ummomi wanda daga baya suka riga suka bari, Allah ya tattara shi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mana: "Sallu fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura." Ku rinka sallah a gidajenku, kada ku mayar da gidajenku su zamanto makabarta. Kuma kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah raka'a huɗu a ɗakina, sannan ya fita ya sallah a zahar, sannan ya dawo ya sallah raka'a biyu a ɗakina, sannan in yi sallar magariba zai shigo ya sallah raka'a biyu, sannan in yi sallar isha zai shigo ya sallah raka'a biyu. Ya je Bani Salima ya yi sallar magariba, sai ga mutane duk an tashi ana nafila, sai ce: "Hadhihi salatul buyut." Wannan sallar gidaje ce, a gida ake yi. Kuma kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim: "Idza salla ahadukum fil masjid falyaj'al li baitihi nasiban min salati, fa inna Allaha ja'ilun fi baitihi dhalika khaira." Idan mutum yayi sallah a cikin masallaci, to ya sanya ma gidansa kaso na wannan sallah tasa, domin Allah zai sanya alheri a wannan gidan nasa. To haga abinda aka ce ma Annabi Musa da Annabi Harun su sa mutanen su su rinka yi kenan, wanda yanzu kuma su kuma ba sa yi, Bani Isra'il. Tunda Bani Isra'il ba sa sallah sai in sun koma masallaci. Duk da yake wannan an ce musu su yi ne a halin tsoro, saboda suna jin tsoro, sai ya zama to kamar istisna'i ne na ka'idar cewar ba sa sallah sai a wuraren bautarsu. Ya ka ce to kuma yadda gidajen ibadar a gidajen ku na zama zamanto wurin bauta, don kuma ku tsayar da sallah. To wannan kuma ya nuna irin muhimmancin shagaltuwa da sallah da yadda take da tasiri wajen zamantowa mabuɗin samun taimakon Allah. Shi yasa ya zo a hadisin Hudhaifa a cikin Sunan Abi Dawud: "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun salla." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan abu ya tsananta a gare shi sai ya sallah. Kuma yana ce ma Bilal: "Ya Bilal, arihna bis sala." Ya Bilal, ka hutar da mu da yin sallah. Wato wani lokaci aka fassara Hausa sai ga sai yana buƙatar a yi gwari-gwari. Wannan Bahaushen aka ce ka hutar da mu da yin sallah, wato ka samu mu huta mu daina sallah kenan za a ɗauka. Abinda ku hadisin yake nufi, wato kawo mana hutu ta hanyar yin sallah. Wato sallah ce za ta ba mu hutu idan muka yi ta, shine arihna bis sala.
Inda na Hausa ɗin ne zai ce arihna anis sala, wato hutar da mu daga yin sallah. Ba ku haka ake nufi ba, wato hutar da mu ta hanyar yin sallah, ma'ana wato ya kira sallah ko kuma ya tada iqama a yi sallah.
Ko kuma mun sauke farali mun huta, mun yi sallah mun huta.
Eh, wannan mun sauke farali mun huta. Oh, wai shi ba ai shi wannan ba babun sa daban, ba wannan ma'anar ba ne. To amma a shahid anan shine ita sallah tana da sirri na ba da taimako yayin da ake cikin tsanani. Banu Isra'il sun fuskanci tsanani daga Fir'auna, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a karatunmu da ya gabata muka karanta a ce wa inna fir'auna la'alim fil ard wa innahu laminal musrifin. Haƙiƙa Fir'auna jabberi ne a bayan ƙasa, kuma yana daga cikin masu wuce iyaka. Bai san ya tsaya akan iyakarsa ba, bai san adalci ba, bai san tausayi ba. Allah haka ya sifanta shi da shi. To waɗanda suka fuskanci irin wannan ja'irin ba irin wannan ja'irin basara, wato ja'irin sarki jabberi, kuma suka zamanto su ne Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe su, su ne Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe su. To ko abinda Allah ya tarbiyyantar da su a kai zai zamanto darasi ne babba. To kuma shi yasa koyaushe in muna izina da irin abubuwan da Allah ya ambata mana na kissar annabawa da suka gabata da al'ummominsu, to abu ne wanda yake zai tabbatar da imaninmu, ya gyara tarbiyyarmu. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Dukkan wato labarukan annabawa da muke kissanta maka shi, wato abin da zai yake tabbatar da zuciyarka ne, wato yake ƙarfafa zuciyarka. To irin wannan tarbiyya shine kuma ya fassara wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da haƙuri da kuma sallah. To sannan Allah ta'ala ya ce wa bashiril mu'minin, kuma ka yi bishara ga mu'minai, bi ma'ana ka faranta musu rai cewa Allah zai ba su nasara. Ita wannan bisharar ita ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya hikaito mana a suratul A'raf cewa Annabi Musa ya gaya mutanensa, qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Ana ƙauna ubangijinku zai halakar da makiyinku Fir'auna, shine bisharar da ya gaya musu. Wa yastakhlifakum fil ard, kuma ya mayar da ku ku ne masu gadon ƙasa, ku ne magada na ƙasa. Babu Fir'auna yanzu, ƙasar ta zamanto taku ce, ku ne sarakuna. Fayanzura kaifa ta'malun, domin sai ya ga yaya za ku aikata. To ita ce bishara. Ita bishara wato tana daga cikin sirri ne na najahin ɗan adam, na samun nasarar ɗan adam. Akasin bishara shine a wato kunci, kunci da mummunan zato. Yayin da mutum yake mummunan zato, yake cikin kunci da damuwa, ba zai tsinana komai ba, ba abin da zai tsinana. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wala tahinu wala tahzanu, kada ku karaya, kada ku zauna cikin kunci ku rinka bakin ciki, domin yayin da kake cikin kunci da bakin ciki ba za ka yi tsinana komai ba. In damuwa ta yi damuwa, ka zauna kawai cikin damuwar kake, ba za ka tsinana komai ba. Amma komai tsananin tsanani, komai talauci, komai rashin biyan buƙata, komai rashin dacewa, idan kana cikin bishara, kana hango cewa ai gaba tana nan kyakkyawa za ta zo, to wannan shine zai zaburar da kai kan ka tashi kai aiki, ka tashi kai wani abu. To kuma wannan tunda Allah dama kulla yaumin huwa fi sha'an, kullum a cikin wani sha'ani yake, da haka zaka dace da abin da Allah ya kaddara maka na alkhairi. To shi yasa bishara take da muhimmanci ga muminai, kuma shi yasa daga cikin sifofin annabawa Allah ta'ala ya sifanta su da wannan sifa, rusulan mubashirina wa munzirin, manzanni masu bishara, masu faranta rai, masu gargaɗi. Masu faranta rai domin a samu raja'i, ƙauna, masu gargaɗi domin a samu alkhawf, tsoro. Alkhawf daban yake da alhuzn, bakin ciki da damuwa. Tsoro shi wannan ba zai hana aiki ba, tsoro zai sanya ka ka zamanto mai kaffa kaffa, tsoro zai sanya maka ka zamanto mai sanya ma ranka linzami. Amma a kunci kuwa da bakin ciki da damuwa, shi wannan hali ne na shaidan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari daga gare shi.
To kuma ita bishara wato sifa, kamar yadda muka ambata, sifar annabawa ce. Kuma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan yi kenan. Wata ran ya ce ma wata kabila, ya ce, "Iqbalu al-bushra, ku karɓi bishara." Suka ce, "Kayi mana bishara baka bamu ba, kayi mana bishara baka bamu ba." Sai daga cikin sahabbai, a Bilal ne da Ummu Salama, a cikin Sahih Muslim kissa take, ta kwanta mu. Sai su suka ce, "Mu mun karɓa ya Rasulallah." Suka ce, "Mu mun karɓa." To waɗanda kaga ba san ko menene ba, amma ya ce, "Ku karɓi bishara." Suka ce, "Mu mun karɓa." To wannan ya nuna abin da ke cikinta na alkhairi da albarka. Yanzu yayin da Annabi Musa ya ce wa Bani Isra'il a lokacin da suka kai masa kuka, suka ce, "Qalu udhina min qabli an ta'tiyana aw min ba'di ma ji'tana." An azabtar da mu kafin ka zo mana, da kuma bayan ka zo mana ma an cutar da mu. Sai ce, "Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malu." Da suka zo, me suka kai masa? Sun kai masa kukan damuwa, complain, shakwa: kafin ka zo muna cikin wahala, bayan ma ka zo ka ce za ka tsayar da mu, muna cikin wahala. To kaga wannan sun kai lokacin da wato suke gab da wato sami yankewar ƙauna, gab da sami yankewar ƙauna, cewa ba wata mafita. To shine har kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, "Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah." To kaga da kace mata, an shiga cikin wannan halin da kace ala inna nasrullahi qarib. To bishara din kenan. Shi ma Annabi Musa da suka faɗi wannan sai ya ce, "Asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malu." Haka nan ma da ya ce musu, "Ista'inu billahi wasbiru," sai ya ce musu, "Innal arda lillah yurithuha man yasha wal aqibatu lil muttaqin." Ita kasa fa ta Allah ce. Saboda kada ku rudu da Fir'auna da jabberancin da yake da ganin kan cewa ya mayar da kasa kamar tasa. Innal arda lillah. Kun ga ilimi, ilimi shine yake maganin wauta da jahilci da rauni, kuma shine masdarin ƙarfi. Ya ce musu, "Innal arda lillah," ƙasa fa ta Allah ce, "yurithuha man yasha," Allah yana gadar da ita ga wanda ya so. Ya ce, "Wal aqibatu lil muttaqin," kyakkyawan ƙarshe ga masu tsoron Allah ne. To wannan ilimin shine ba za ka same shi ba sai wajen annabawa, ba za ka same shi ba sai wajen annabawa. Kuma abinda Alkur'ani ya kiyaye mana kenan, ba abu ne wanda yake za ka ji kai ta ai ta baka labari, labarin da za ka nutse a cikin labarin ma baka ga wani darasi ba. To shi Alkur'ani ba haka yake ba. To wannan kun ga a ciki mun ga irin fa'idodin da ke cikin wannan ɓangare na kissar Annabi Musa da mutanensa da Allah ya nufi ya hikaito mana a shi domin a saita tunaninmu kuma a ƙara tabbatar da mu akan abin da muke na kan cewa mu nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Haƙuri sai da shi ake samun nasara. Wa annan nasra ma'a sabr. Nasara tana tare da haƙuri, nasara tana tare da haƙuri. Ita kuma sallah ita ce maganin dukkan damuwa, dukkan tsanani idan ya zo, abin da zai warware shi sallah. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "As-salatu khairu mawdu." Sallah ita ce mafi kyawun mawdu'i. Alal aqalla mutum ya zamanto ya kiyaye sallolin nan na farilla a cikin jam'i tare da sunnoni ratibai nasu, tare da sunnoni ratibai nasu. Raka'a huɗu kafin sallah azhar, raka'a biyu bayan sallah azhar, raka'a biyu bayan sallar magariba, raka'a biyu bayan sallar isha, sai kuma raka'atayil fajr, sannan wuturi. Aƙalla yayi shafa'i da wuturi, domin in ya shafa'i da wuturi, shafa'i yayi da sabbih isma rabbikal a'la da qul ya ayyuhal kafirun, ya wuturi da qul huwallahu ahad, ya tsaya da ayoyi da suka fi ayoyi 10. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yayi tsayuwar dare da ayoyi 10 ba za a sa shi a cikin gafalallu ba, ba za a sa shi cikin gafalallu ba. Da raka'a biyu na sallar walaha, In ma bayan kayi sallar, kayi zikirin safe, ka zauna a masallaci, ka tashi kai raka'a biyu kafin ka fita, sallar shuruq kenan, to ita ma sallar walaha ce. Ko kuma in ka yi ta a lokacin da aka fi so a yi ta, shine idza rabidatil fisal, yayin da wato walaha, yayin da hantsi ya soma zafi, irin wajen 10:30, 11 ɗin nan, raka'a biyu za ta sanya ka ka 'yantar da kanka daga wutar jahannama. Gaɓoɓinka guda 360, idan kai sallah raka'a biyu a farkon rana, ka 'yantar da su daga baki daga wuta. To kun gani, duk da sallah da aka shar'anta mana. To sannan kuma in kana so ka yawaita, to as-salatu khairu mawdu, sallah ita ce tafi komai. Imam al-Bukhari yana cewa igtanim fil faraghi fadla ruku'in asa an yakunu maituka falta. Ka ganinci wato ƙarin yin ruku'u a lokacin faraga, lokacin baka da komai, lokacin ka zauna kai ta shiga group kana fita, kai ta tura post kana fita, tashi kai sallah raka'a biyu, domin baka sani ba, wataƙila mutuwarka bagtatan za ta kasance. Haka Bukhari yake faɗan waɗannan abayat ɗin: kam sahihin ra'aitu min ghairi saqmin kharajat mautuhu al-karimatu falta. Da yawa mai lafiya ba tare da rashin lafiya ba ransa ya fita, wato kamar ba, wato ba da tsammani ba. Shi yasa za ka ga magabata ɗin suke tsawaitawa. Koyaushe ina gaya mana wannan hirar ta Imam Ahmad, saboda abin yana faskara kanmu ko. Imam Ahmad yana a cikin dare da rana yana sallah raka 300. Lokacin da aka yi masa bulala ya yi rauni, shine yake 150. Mun zai mu ce yaushe ake wannan? Na farko dai Allah ya sa musu albarka a lokacinsu, don ba wai kawai sallar yake ba, ga tara hadisai. Shi rubuta Musnad na al-Imam Ahmad, hadisai wajen 40,000, kuma ya tattaro su ne daga hadisai wajen miliyan 2 da yake da su da isnadansu. Banda wannan kuma ga fatawa da yake yi, masail na Imam Ahmad, wanda an tattara littattafai na fatawoyinsa, wanda har ya assasa mazhaba akan wannan. To kuma duk da haka kuma fa ga irin wannan da yake yi, sai ka ce to yaushe ma yake rubutun, yaushe yake karatun, yaushe yake muraja'ar? Kuma gashi ba akwai iyali. Akwai iyali, za a zo a tambayi kuɗin cefane. Kuma yana shiga kasuwa, tafiya kasuwa yake yi. Idan ya je kasuwa, ya ga in ya je kasuwa ya zo sayan abu, sai a rinƙa masa ragi, ragin da yake ane masa saboda matsayinsa. Sai yake ganin wannan ci da addini ne, sai daina zuwa kasuwar. Mu ko in ka ga an je ana akara makalla za a biya, sai ya ce ba zai rinka aike ba ma, kullum shi zai rinka zuwa. To kun ga haka waɗannan bayan Allah. To yawan wannan wanda yake irin wannan salloli, wanda yake irin wannan salloli, gashi tun daga Annabi Musa Allah yana faɗa mutanensa, ya gaya mutanensa su nemi taimako da sallah. To wanda yake irin wannan da kai wanda kai ba kai ba, ai ka san bambanci tsakaninku da shi kamar sama da ƙasa, kamar sama da ƙasa. Rawatib ɗin nan 12, ka rinka ƙirga ranakun da za a ce ka same su, ka yi 12n nan cikakku rawatib, sai ka ga duk ran da ka samu ɗin zai ka rinka alhamdulillah, alhamdulillah. Waɗansu sai ka ga lokacin sun zo sun wuce, ana yin sallah wani abu ya zo ya sarrafar da kai ba kai ba. Saboda haka a cikin wannan mu ɗauki darasi babba, mu ga cewar Allah Maɗaukakin sarki yayin da zai ba mu labarin Bani Isra'il da Annabi Musa, waɗannan abubuwan Allah ya zazzakulo ya gaya mana. Duk abin da Allah ya zakulo a cikin kissar annabawa ya gaya mana, wato darasi ne babba da za mu tarbiyyantu da shi. To sannan Allah ta'ala ya ce,
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على
Ta'ala ya ce wa qala Musa, annabi Musa ya ce, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan fil hayati dunya, zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Annabi Musa ya ce, ya ubangijinmu, haƙiƙa kai ka bai ma fir'auna da jama'arsa kayan ado da dukiyoyi masu yawa a cikin rayuwar duniya. Rabbana liyudillu an sabilik, ya ubangijinmu, ka ba su wannan domin ka ba su wannan gashi za su batar da mutane daga tafarkinka. Rabbana tumis ala amwalihim, ya ubangijinmu, ka shafe dukiyoyin nasu. Washdud ala qulubihim, ka ƙeƙasar da zukatansu. Fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, yadda har ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba mai raɗaɗi, har sai sun ga wannan azabar mai raɗaɗi. Qalat qala qad ujibat da'watukuma, Allah ta'ala sai ya ce qad ujibat da'watukuma, haƙiƙa an amsa addu'arku ku biyu. Fastaqima, da haka ku yi istiqama, wato ku tsaya kyam akan da'a. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, kada ku kuskura ku bi tafarkin waɗanda ba sa sani, ba sa sanin haƙiƙanin alƙawarina da haƙiƙanin narkona, kuma ba sa sanin sunnonina, kada ku bi hanyarsu. Wato wannan shi ma Allah ya kaito mana abin da annabi Musa ya faɗa yayin da wato ya ga wato taurin kai da kuma kafirce ma ni'imomin Allah ya yawaita ga kibtawa mutanen Fir'auna da shi da mutanensa. Annabi Musa ya yi musu bakararar addu'a, kamar yadda annabi Nuhu shi ma ya irin wannan addu'ar, ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, Allah kakka bar wani, kakka bar ɗaya daga cikin kafirai akan a bayan ƙasa. To shi ma annabi Musa ya yi wannan bakararar mugunyar addu'a akan Fir'auna da mutanensa. Ya buɗe addu'ar da kiran sunan Allah da sifarsa ta rububiyya, wadda take nau'i ne na tawassuli don mutum ya samu tausayawar Allah, ya kalle shi matsayinsa na bawa mai nema wanda ba shi da kataɓus a wajen Ubangijinsa. Ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, wato ma'ana ya mamallakinmu, ya mahalicinmu, ya mai duk mai iko a kanmu, mai sarrafa al'amuranmu, ba mu da wani kataɓus in ba da shi ba. Innaka ataita fir'auna, sai ya faɗi wato ya faɗi abinda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma fir'auna ta ma'ana biyu. Ma'ana farko, domin ya nuna cewa Allah shi fa'alun lima yuridu ne, wato ga kafircin da suke amma ga abin da kai musu. Wato saboda haka bana i'tiradi, bana fito na fito da yinka, kai ne kai kuma kai ka san hikima akan wannan. Ma'ana ta biyu, cewar Allah tare da ni'imar da kai musu, maimakon su gode maka ga abin da suke yi. Saboda haka Allah, ina roƙonka ka tausaya mana halin da muke ciki, don sun cancanci ka azabtar da su, da haka kai musu azabar. Ba mu ne za mu sa ka yi ba, kai ne za ka yi idan ka so, muna neman ka yi, saboda abin da suka yi na butulci sun cancanci kai musu azaba. Domin in Allah ya so sai ya ƙyale su, in Allah ya so sai ya ƙyale su, tunda ba za su cuce shi da komai ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yaƙin Badar ya rinka addu'a, ya ce Allah, in ka so ba za a bauta maka ba a bayan ƙasa, in ka so aka halakar da wannan jama'ar ba za a bauta maka ba a bayan ƙasa. Ta za a halakar da su? Wato Allah ya sallada Quraishu, kafiran Quraishu akan su su halaka su. Nau'i ne na tawassuli. Ya ambaci abu guda biyu, ya ce ka ba su ƙawa, kayan ado, ƙawa, wanda wannan kayan adon fa'idarsa shine zai sanya su shagaltu ga barin yin izina. Saboda ita al'adar adon duniya kenan, ko ba haka ba? Yanzu wanda ya shagaltu da adon duniya, kullum tunaninsa wani sabon release ne ya fito na waya, Wace sabuwar shadda ce ta fito? Wace sabuwar mota ce ta fito? Wani sabon irin tayil ne yanzu ya fito? Duk zai canza tayil ɗin gida. Shine kayan adon wanda zai shagaltar da mutum gabarin ya gane cewar rayuwar duniyan nan kaɗan ce, kuma lokaci kaɗan zai iya rabuwa da ita da duk shirin da ya mata. Lahira ya kamata ya shirya ma. Saboda shi yasa Allah ta'ala ya ce dangane da rayuwar duniya, zuyyina linnas, an ƙawata ma mutane, an ƙawata ma mutane. To ita duniya haka take. Idan aka ba ma mutum kayan ado, kamar yadda Allah ta'ala dama ya ce duniya ba za ta tashi ba sai ta yi wannan, hatta idan akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, har sai idan ƙasa ta riƙi wato kyalkyalinta kuma ta cika da adonta. Duniya ta cika da adonta. Ka duba ka gani yanda wato garuruwa garuruwa yanda za ka ga tsofaffin gine-gine an rushe su, unguwanni guda za ka ga an rushe. Ka duba yanzu inda ake yi, inda ake a Jidda, unguwar Golail da Karantina gaba ɗaya an rushe ta, za a canza ta, a gininnika masu ado da manya-manyan gininnika, sai ƙasa ta ɗauki wannan adon. To ita al'adar adon rayuwar duniya wato shine yake sanya ke ƙasar zuciya, ya sanya mutum ba zai yi izina ba da tanadi ga lahira, kamar yadda Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yake faɗa. Amin. Ya ce fazzinatu tulhihim an ittiba'il mawa'iz. Shi ado, kayan ado da zina shine yake shagaltarwa ga barin sauraron wa'azi. Yayin da mutum ya shagaltu da adon duniya, baya so ma ya ji wa'azi. In ma an yi wa'azi sai ce da Allah ku canza wannan tashar. In aka kawo sai ya ce a canza wannan tashar. Wa amwalan, dukiyoyi, nan an kawo shi da sigan nakira domin a nuna cewa dukiyoyi ne masu yawa. Allah ya ba su dukiyoyi masu yawa mutanen Fir'aun. Kai kanka ma in ka ga yadda su Fir'auna suke ake kawo adonsu a cikin sura, za ka san cewa an ba su kayan ado kuma an ba su dukiya mai yawa, domin dukiyar mai yawa ita ta sanya su suka yi abin da suka yi. Yanzu in ka duba ginin Al-Ahram, pyramids, irin abin da ake buƙata na mutane da abin da za a ba su kansu yi da ka san abu ne wanda yake yana buƙatar dukiya ba kaɗan ba, abin da zai gina waɗannan ahram ɗin. Inda mai sauƙi ne da yanzu an gina, amma kaga har yanzu a tarihin ɗan adam ba a sake gina pyramid ba, ba a sake gina pyramid ba. Ai ko dan gasa wata al'umma za su ce mu ma abin da Misrawa suke sai mun yi, saboda ganin sun tara kuɗi. To amma kuɗaɗen da duk ake da su, wannan ishara ne ga cewa wato dukiyoyinsu su na Fir'auna ba kaɗan ba ne. Kuɗaɗen da ake da su yanzu ba za a kiyasta su da dukiyoyin da mutanen Fir'auna suke da su ba. To dukiya mai yawa, fa'idar ambatonta da Annabi Musa ya yi, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa, ya ce wal amwal yusakhiruna biha ar-ra'iyya li ta'atihim, dukiyoyin kuma da shine suke sanya mabiya su yi musu da'a. To ta haka suke batar da su, saboda haka za su tabbata sun sanya wato talakawa akan tafarkinsu, sanya talakawa akan tafarkinsu. Su sanya talakawa akan tafarkinsu. Wannan al'adar su, wannan ita ce fa'idar wato sanya dukiyoyi masu ambatan dukiyoyi din. To shine sai Annabi Musa ya ce rabbana liyudhillu an sabilik, ya Ubangijinmu kayi wannan ne fa liyudhillu an sabilik, wanda akibar shine za su rinka batarwa daga tafarkinka. A wannan ita ce kira'ar na kira'ar Asim da Hamza da Alkisa'i, liyudhillu an sabilik. Sauran qurra'u na Basra da na Makka da na Sham kuwa da Madina suka karanta ta rabbana liyadhillu an sabilik, ya Ubangijinmu dan su ɓace daga tafarkinka. To in ai dama in suka ɓatar, dama su ɓatattun ne. Haka zalika idan suka ɓata, tunda na kasansu za su biyu su, to lalle kuma za su ɓatar ɗin. Shi yasa ƙira'ar duk guda biyu dukkaninsu mahallinsu ne, kuma wato suna cike, suna wato a ƙarfafa juna. Rabbana liyadhillu an sabilik, ya Ubangijinmu Ka ba su wannan domin su ɓace daga tafarkinka, su ɓace daga tafarkinka, saboda ba za su ji wa'azi ba, kuma dukiyarsu za ta sanya su su yi wato a su yi butulci. Ko kuma rabbana liyudillu an sabilik, da Ubangijinmu dan su batar da sauran mutane daga tafarkinka. To sai bayan nan sai ce rabbana tumis ala amwalihim, ya Ubangijinmu, wato ka shafe dukiyoyinsu. An ce ma'anar wannan addu'ar shine wato dukiyar su wayi gari babu ita, shine dukiyar ta zamanto duwatsu, dukiyar ta zamanto kamar yadda aka rawaito daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, dukiyar tasu suka wayi gari kawai sun zamanto duwatsu, zinare da azurfan ya koma ya zamanto dutse. Dama shine at-tams. At-tams shine a shafe mutum, a canza ɗabi'arsa, kamar yanda min ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuha fanaruddaha ala adbariha. Wato kafin mu shafe fuskoki mu mayar da su su koma baya, shine a shafe abu, wato a canza kamanninsa, a canja hakikaninsa. Kun san wannan ya fi isa matuƙa wajen ganin cewa hakika wannan abu ne daga Allah. Suka wayi gari dukiyar kawai ta koma duwatsu. Dutse wa za ka ba mai karɓa? Ka ɗauko kana ganin zinare ne za ka bayar, kana ganin silalla ne da siyasar zinare, sai ga kawai sun koma dutse. Washdud ala qulubihim, kuma ka ƙeƙasar da zukatansu, ya zamanto ba za su karɓi wa'azi ba. Fala yu'minu, har ya zamanto ba za su yi imani ba, imani ba zai shiga zuciyarsu ba har sai sun ga azabar nan mai raɗaɗi. Al'azab al'alim, wato ita ce wadda dama yake ta musu gargaɗi a kanta. To Allah ta'ala ya ce qala qad ujibat da'watukuma. Allah ta'ala ya ce an amsa, haƙiƙa an amsa addu'ar ku kuku biyu, an amsa addu'ar ku kuku biyu. Nan aka ce da'awatukuma, bayan kuma mai yin addu'ar Allah ta'ala ya ce wa qala Musa, bai ce wa qala Musa wa akhuhu ba, sai ce wa qala Musa. Annabi Musa ne ya addu'a, amma kuma a nan sai Allah ya ce qad ujibat da'awatukuma, an amsa addu'ar ku kuku biyu. Shine ai haka shine aka ce saboda Annabi Harun yana ta amini, yana cewa amin. Haka aka ruwaito daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, da Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn al-Baqir, ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait, da kuma Ad-Dhahhak daga cikin malaman tafsiri na tabi'ai, suka ce Annabi Harun yana cewa amin, shine sai ya zamanto cewar su biyun duk addu'a suke, wanda ya nuna idan liman ya yi addu'a mamu ya ce amin, to shi ma mamu ya yi addu'a. To kun ga wannan ya ɗaya daga cikin hujjojin Malikiya. Kun gano ki tabbatun Fatiha, tabbatun karanta Fatiha, cewa idan mamu ya ce amin to shi ma ya karanta Fatiha, tunda Fatiha addu'a ce. Saboda haka a karanta Fatiha a inda liman yake bayyanawa bai lizimci mamu ba. Wannan ɗaya daga cikin hujjojin Malikiya. Kun ga hujjojin Malikiyan da muka rinjayar da kaulin Shafi'iya akan nasu, ga hujjojin sai daɗa fitowa suke. Wannan to ɗaya daga cikin, wato sun yi istinasi da wannan ayar na cewa mamu ba sai ya karanta Fatiha ba, domin in ya ce amin yayin da liman ya ce wala dallin, to shi ma ya yi addu'a da karatun Fatiha, tun daga shi Allah ya ce kad ujibat da'awatukuma. To amma a wannan tafsirin kenan. Idan muka ɗauka a ɗaya tafsirin da suka ce wa ƙala Musa rabbana, da Annabi Musa ya ce rabbana bai ce rabbi ba, ya nuna kan cewa tare da Annabi Haruna suke addu'a. Amma wannan ma'anar da'ifa, wannan ma'anar tana da rauni. Su rinka karanta addu'a tare, wannan tana da rauni. Musamman mu Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'o'in da yake yi, yana yin addu'o'i ne mutane kuma suna ta amini. Kama akan mimbari lokacin istisqa, lokacin istisqa ba a ce kowa ya addu'a ba, liman ne yake addu'a, mutane su ce amin. Haka suka zo suka ce, Balarabe ya shigo ya ce, ya Rasulallah, ya ce masa a halakatil amwal Wanqata'atis subul, hanyoyi sun yanke, dukiyoyi wato dabbobi sun halaka. Sannan ya daga hannu ya yi addu'ar roƙon ruwa. Ya sake dawowa Juma'a mai zuwa, ya ce hanyoyi sun yanke, dabbobi sun nutse. Sannan ya addu'a, Allahumma hawalaina la alaina. A gani? To wannan ya nuna tafsirin na farko ya fi ƙarfi na cewar Annabi Musa yana addu'a, Annabi Haruna yana cewa amin. Amma sai Allah ya ce addu'ar tasu ce su su biyu cewa an karɓa. Fastaqima, don haka ku yi istiqama. Ma'anar istiqama a nan shine wato daidaito akan daidai, akan wato saƙon manzanci da kuma kira ya zuwa ga Allah da lizimtar da'ar Allah. To annabawa akan istiqama suke. Me fa'idar umarninsu da fastaqima? Fa'idar umarninsu da istiqama abu guda biyu ne. Abu na farko, su dawwama a kai, umarni ne, domin su kansu annabawa Allah yana umartar su saboda sifar bauta ita ce sifar da suka fi alfahari da ita, cewa su ma bayin Allah ne kuma suna istislami, suna bin umarnin Allah. Saboda haka ana gaya musu ne wato ku dawwama a cikin istiqama. Ma'ana ta biyu, dan a nuna cewar an aka yi bishara da cewa an karɓi addu'a, karama ce daga Allah. Da Allah ya ce musu qad ujibat da'awatu kuma an amsa addu'a ku, wannan karama ce daga Allah, ba za ta samu ga kowa ba sai ga annabi. Yayin da Allah zai ce ma annabi an amsa addu'arka, duk wanda fa yake addu'a bainal khawfi war raja'i, bainal khawfi war raja, ba wanda zai ce an amsa addu'arsa in ba annabawa ba, su ma da wahayi daga Allah, kad ujibat da'watukuma. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ta addu'a, ya kwana yana yi, ya kwana yana yi. A sayyidina Abubakar yana ta ce masa kafaka munashadatu rabbi, magiyar da kake ma Ubangijinka ya isa, an amsa maka. Amma bai ƙyale, bai ci gaba yi, sai gab da asuba tukuna sannan ya fito yana murmushi, ya ce sai huzamul jundu wa yuwalluna, sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Aka saukan masa da wannan sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, taron nasu za a ruguza shi kuma su juya baya suna masu guduwa ta bayan bayan su. To aka saukan masa da wannan ijaba. To Allah ya ce ma Annabi Musa qad ujibat da'awatukum, an amsa addu'a ku. To yayin da aka ce an amsa addu'a ku, sai aka kawo, sai aka ce fastaqima. Alfa'a ɗin nan ita ce ake ce mafa'us sababiyya. Saboda haka ku yi istiqama. Ma'ana yayin da Allah ya muku wannan karama ta cewa ya gaya muku an amsa addu'a ku, to ya dace kuma ku lizimci da'a, wato ku yi istiqama, wanda ya nuna cewar wato idan Allah ya ma mutum falala, ya yi addu'a ya ga Allah ya amsa addu'arsa, to a lokacin ya cancanci wato ya tabbatar da istiqama akan da'a, ya daɗa ƙara ƙaimi wajen ibada, cewa Allah ya yi masa karamci, Allah ya karrama shi. Domin babu abin da ya kai amsa addu'a kaga kana, domin addu'a yayin da kake cikin tsanani ne, tsanancin buƙata da kasan ba wanda zai maka sai Allah, kuma ka yi kaga Allah ya amsa maka. Shi kansa mutum ka zauna ka rauna ka rinka tunanin irin abubuwan da ka roƙi Allah, Allah ya amsa maka, ya yi maka, yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai sanya ka ka zamanto mai godiya ga Allah. To ƙofar godiya ga Allah kuwa shine mutum ya lizimci ibada, mutum ya lizimci ibada. Idan da ibadar da kake yi akwai sassauci, ka daɗa ƙara ƙaimi wajen istiqama. To kun ga wannan shine darasin da zamu ɗauka da Allah ya ce ma Annabi Musa fastaqima, ya ce musu wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, kuma kada ku bi tafarkin waɗanda ba su da sani. Duk da yake bin tafarkin hana su su bi tafarkin jahilai yana cikin istiqama, amma an daɗa an mai an ambace shi, an keɓance shi da ambato don a nuna haɗarinsa a cikin irin wannan hali. Menene tafarkin waɗanda yake Suke ba su sani ba, wato ku yi istibta'in ijaba, ku rinka ganin har yanzu ijaba ba ta zo ba. Domin an yi saɓani tsakanin lokacin da Allah ya ce ma Annabi Musa an amsa addu'arku da kuma halakar da Fir'auna da aka yi. Waɗansu malamai na tabi'ai sun ce tsakani shekara 40, tsakanin cewar da Allah ya masa wahayi an karɓa addu'arka zuwa a halakar da Fir'auna ɗin shekara 40. Shekara 40 Annabi Musa yana tsaye yana jiran ijaba. Amma kuma daga abin da aka ruwaito daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi da Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, kamar yanda Ibn Atiya ya kawo a cikin tafsirinsa, kwana 40, kwana 40. To ala ai halin ko kwana 40 din ne ma, yayin da ake cikin wannan tsanani na Fir'auna, kaga lokaci ne da za a shiga cikin tsanani da damuwa, yaushe ne zai zo? To istibta'i, ka rinka cewa yaushe abin zai zo, yaushe abin zai zo, to shine tafarkin waɗanda ba su sani ba, kada ku bi wannan hanya. Shi yasa aka hana mu wajen addu'a al-istijal fi du'a, gaggawa. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene gaggawa? Shine mutum ya ce nayi addu'a, nayi addu'a, ba bayani, wato ban ga cewa ana amsa mun ba, sai ya bar addu'ar, ya bar addu'ar. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yata'ajjal, za a karɓa addu'ar ɗayan ku matsawar bai yi gaggawa ba. Suka ce menene gaggawar ya Rasulullah? Ya ce na yi addu'a, na yi addu'a, ba na ganin ana min ijaba, sai ya daina addu'a. To nan shine tafarkin wawaye, saboda shi Allah ba mai masa tilas, kuma Allah yana da tsari, ba kuma wanda ya san tsarin Allah. Abu ne wanda ya shafi iliminsa da iradarsa da halittarsa, inda yake juya halittar nan, inda yake juya halittar nan, kai ka san yadda ake juya al'amura, sai tukuna abu ya zo ya faru, sannan zaka ce ashe, sannan zaka gane. Sau da yawa yana faruwa irin wannan ko idan mutum ka tsaya ka yi tunani, ashe al'amarin haka yake. Kamar kisa da nake yawan gaya muku na waɗanda suke tafiya a daidai kura, fara ta zo ta makale a jikin wiper ɗinsu. Da yana ta tunanin ko ya kunna wiper ne ta juya don ta yadda farar, sai bai yi ba. Sai da suka je garin Jos, suna shiga Jos sun tsaya, sai ce kaga faran nan, juya wiper da zai yi a wannan lokacin da ya juya ta, fara ta faɗo sai a bakin kadangare. Allah ya tsara su ɗauki wannan farar su kai makadangare a wani garin a wannan tafiyar. Sai Allah ya hana shi ya kunna waifar, kuma tunanin ya zo masa, sai Allah ya hana shi wannan, saboda akwai abin da Allah ya tsara. Saboda ba mu ne kaɗai halitta ba a bayan ƙasa, Allah yana da halittarsa kuma shi yake sarrafa su yadda ya so. To saboda wannan sai ka tsaya, sai ka bar mahukuncin Allah, ka zamanto bawa, cewa baka sani ba shine ya sani, baka da iko shine yake da iko, baka da tsari shine mai tsarawa. To yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma Annabi Musa wannan, to shine a aya kuma da za ta zo gaba ta bayyana yadda Allah Maɗaukakin sarki ya cika wannan alkawari nasa na halakar da Fir'auna da mutanensa. Allah ya haska zukatanmu da hasken Alkur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.